Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa, muna ma kowa da kowa barka da yau. Barkanmu da kasancewa a wannan rana mai albarka, a ranar Juma'a, a Juma'a ta babbar rana. Muna ma ‘yan uwa fatan alkhairi na kusa da nesa, da fatan ibadun da za mu yi gaba ɗaya Allah shi karɓa mana, Allah shi zaunar da ƙasashen musulmai lafiya, Allah ka ba da lafiya da zama lafiya, Allah ka yaye ƙuncin rayuwa, halin da ake ciki Allah shi sauƙaƙa mana, alfarmar Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'adu, ‘yan uwa, yau goronmu na Juma'a abin da zai kasance, to insha Allahu an yi shi ne akan ɗaurin baki ne wannan goron Juma'a. Za mu ba da maganin ɗaurin baki ne a wannan goron Juma'a. A ‘yan uwa, sai a yi ƙoƙari a saurari bayanin da za a yi sosai insha Allahu, domin samun fahimtar abin da aka ce bi'iznillahi ta'ala. Yadda ake aikata wannan shi ɗaurin baki, a gashi kamar yadda aka ga an rubuta, to sai dai minjaye ɗin mimun ɗin a ƙarshe ba a buɗa ba. To insha Allahu idan ka rubuta kai za ka buɗe abinka daidai iya faɗin sunan wanda kake so ka sanya, sai ka sanya shi insha Allahu. Za a rubuta kamar yadda aka gani haka, la yastahlifannahum, za a rubuta kamar ƙafa bakwai, ko a rubuta ƙafa uku nan, ko kuma a rubuta ƙafa 11. Amma duk mimun ɗin, to insha Allahu ana buƙatar a buɗa shi a yadda za ka sanya suna. Idan ka sanya suna sai ka maida shi ka kulle. In ka ɗan buɗa kada ka rufe, ka ɗan bar hanya, sai ka gama sa sunan wanda kake so ka ɗaura bakin nashi, sai ka sa alƙalaminka sai ka ainifin kulle. Amma bisa farar takarda ake rubutawa, ba na sha ba ne ba. Ba na sha ba ne ba wannan, ana rubuta shi ne a bisa farar takarda. Idan an gama rubutawa sai a ainifin samu baƙin zare, a ainifin sai a nannaɗe takardar nan sai a yi laya. To idan aka yi layar insha Allahu sai a je a samu tsohuwar rijiya. Tsohuwar rijiya ko ba ta da ruwa, nan za a je a sanya wannan ainifin a layar. A je a samu tsohuwar rijiya ko ba ta da ruwa, sai a je a sanya wannan ainifin layar a ciki. To insha Allahu idan an yi haka, to insha Allahu an ɗaura bakin wanda ake so a ɗaure, duk maganar da ake so a yi da shi insha Allahu ba zai Musa ba, sai dai a ji tsoron Allah, a yi aiki da abin da ya dace, a kada a cutar da 'yan uwa domin an ga an samu wannan abu. Saboda ƙarancin lokaci muke taƙaitawa a wannan lokaci insha Allahu. Sai kuma idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu domin fito muku da wani sirrin, 'Yan uwa, a huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.